Sauti na 21, Musulunci da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Dogaro da bayanan da suka gabata cikin sautuka 20 da muka gabatar, za mu fitar da natijar cewa manzan Allah ya wasiya da Ahlul Bait. Wayannan Ahlul Bait din su ne mutum 12 da ya faɗi sunansu, da ya ambace su halifofinsa, da ya sanya al'umma ta koma zuwa gare su a cikin kowane lamarinta. Tun a zamaninsa ya yi umarni, ya ƙarfafa, ya maimaita cewa a ringa rubuta sunnarsa ta zamanto madogara ga al'ummar musulmi masu zuwa nan gaba. Rubutu domin kiyaye abin da ya zo da shi, domin a samu nutsuwa da mai ainihin abin da ya zo da shi, ba don an ƙona wannan ruwayoyi, hadisai, sunna da aka dawwana a gabansa ba, da duniyar musulmi ta samu ƙarancin faganniya. Sai dai siyasosi ba za su bari ba, musamman ma a cikin ruwayoyi, musamman ma a cikin hadisinsa masu daraja, cike yake da wajabcin komawa zuwa ga ahalin gidansa, Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su. Imam Ali ma ya yi rubutu daban-daban. Ruwayoyi sun zo da Sahifatu Ali, sun zo da Jami'a, sun zo da Aljafru, sun zo da Mushaf Fatima da sauran rubuce-rubuce daban-daban da suka dawwana. Sannan sahabbansu sun yi rubuce-rubuce daban-daban, sun rubuta wannan addini, sun dawwana shi. Kafin zuwan ɓoyuwar imami na 12, an samu Usulul Arba'umi'a, wanda yake an dawwana su, wanda dogaro da su ne aka dawwana littattafai guda huɗu. Masadir na musulmi masu yawan gaske suna cike da umarnin manzon Allah ne wa ilimi da bai bayi da rubutu domin kar ya gudu, domin idan ba a rubuta ba zai gudu. Ɓangare na biyu na bayananmu ya shafi ɓangaren samun rushewa aikace da duniyar musulmi ta samu. Sai dai wannan ɓangare babin bayanin halaye da bayanai game da rayuwar al'umma da bayanai game da rayuwar ma'aurata da tarbiyyar yara zai cike mana shi, don haka ba za mu shiga cikinsa ba. Amma babban nasihanmu ga duniyar musulmi, kowa ya koma ransa ya gyara ta, kowa ya koma ransa ya daidaita ta. Duk wanda ya ɗauka ba shi da tawaya ya rushe, duk wanda ya ji shi kammalalle ne ya gama yawo. Kowa yi wa kansa adalci, ya duba kansa ya koma zuwa gare ta. Ruwayoyi sun zo daga cikin ruwayar Gurar Hikam, ruwaya ta 9104 da 9103 game da bayanin nafs, cewa duk wanda ya zargi kansa ya gyara ta, duk wanda ya yabi ransa ya yanka ta. Dewa tasirin al'adu da gargajiyanci da ƙabilanci da kuma miyagun halaye kamar girman kai da jiji da kai da jin isuwa da jin wadatuwa suna rusa ɗan adam. Komawa tarihin nan da muka gabatar maka cikin sauti 20. Komawa musulunci, faɗaɗa bincike sosai. Yi bincike a matsayinka na ɗa mai 'yancin tunani, kada ka yi bincike a matsayinka na bawa da dabaibayin koyarwa ka ya dabaibaye ka. Da yawa wani zai ce mun koyi kaza wajen malam wani, mun yi karatu shekaru kaza wajen malam wani. Mabani ɗin da malam wani ya koyar da kai akan wani asasi suke, wani gini suka ɗoro a kai, fara duba su tukun. Sannan sai ka ɗora su kan sikeli sikeli na ilimi na Kur'ani. Sannan sai ka duba zuwa ga kanka, ka fita daga cikin dabaibayi.
Sannan ka koma abin da Ahlul Bait suka rubuta na daga ilimomi suka dawwana. Sannan ka koma abin da Ahlul Bait da mabiyansu suka rubuta. Yi linƙaya cikin littafansu, sa hankalinka da tunaninka ka gani ya za ka gane me asalin musulunci, ya kai aka samu musulunci. Karanta tarihin musulunci da 'yanci. Domin hana dawwana ruwaya ya ba dajjalai daga ma'abota sarrai masu gaba da musulunci da suka yi masa daku suka harbe shi domin su gama da shi gaba ɗaya. Sun rikirkita kwakwale da yawan gaske, sun assasa asasin da yake asasi ne wanda zai rushe musulunci a yau. Ya ishe mu a fili abin da yake faruwa a yau na da suke kafa hujja da musulunci domin rusa musulunci, musamman ma sifofin da aka ba annabi da kuma karo da juna a cikin hukunce-hukunce masu yawan gaske. Ka sa tunani sosai, siyasar duniyar musulmi ta ɗoru akan nisantar da Ahlul Bait da sanya ƙyamar mabiyansu a cikin zukata a duniyar musulmi. Wannan yana daga cikin mafi girman laifi, mafi girman ta'addanci da aka yi wa Ahlul Bait da mabiyansu. Sau tari aka yi rubutu a kansu, aka ki koma rubuce-rubucensu, sannan aka hana sauran mutane sauraron su. Da wannan aka yi ƙoƙarin nisantar da mutane daga jin abin da suke gabatarwa. Ba don Allah ya mana ni'ima da falala da kafafen sadarwa ba, wanda koya dai za a ji wani abu daga koyarwarsu ko mai kankantarsa. Ya ishe ka abin mamaki da zai daki kanka, al'umman musulmi, in ka cire Ahlul Bait da mabiyansu da suke cewa manzon Allah ya tafi ya bar al'umma ba imamin da zai shiryar da su. A lokaci guda kuma duk duniyar musulmi ta yi ittifaki akan cewa manzon rahama yana cewa duk wanda ya mutu ba shi da imami ya yi mutuwar jahiliya. A wishe ne a tarihi aka samu cewa wani mai hankali ya taɓa barin al'ummarsa ba mai kula da ita? Don me yasa halifa na farko ya ayyana? Don me yasa halifa na biyu ya sheta inda za a fitar da halifa na uku? Menene ya sanya sai manzon Allah ne ake cewa bai ishara zuwa ga wani ba, bai nuni zuwa ga wani ba? Sannan kuma sai a zo da wasu ruwayoyi da aka kirkiro domin nuni da cewa ya ishara zuwa ga wani Ahlul Bait. Idan kun ce bai ishara ba, bai wasiya ba, don me yasa kuma kuke nuna ya ishara ga wani? Idan ya ishara zuwa ga wani, don me yasa ba ku fito da shi balo-balo ba kun cewa duniya lallai wannan shine? Idan ko ya ishara zuwa ga wani, don me yasa kuke cewa bai ishara ba, bai nuni ba, bai wasiya ba? Idan ko kuna cewa bai wasiya ba, ishara yi, to isharar da yawa Amirul Muminin tanan kai isharar da yawa sa. Da furcin malamai, Shafi yana furci da wannan magana cewa babu wani cikin musulmi da suka yi zamani da manzo da aka samu sanadi sahihi kan fallolinsa sai Ali. Sannan da wallahi mutane sun san suna da hujja su zama halifofin manzon Allah ba daga Ahlul ba, da lokacin da suka riƙe halifanci sun fito da su baro-baro. Wannan falaloli da aka jingina wa mutane da yawan gaske daga cikin sahabban manzon Allah wayanda suka yi zamani da shi, da sun san su su da kansu da sun faɗa wancan zamanin. Amma don me yasa suka bayyana bayan daulolin Bani Umayya sun gabata? Hannun canje-canje, hannun dagula lissafin shari'a ya yi aiki da yawa sosai domin kawar da Ahlul Bait daga fage da farfajiya da kuma sanya wasu a makofin gurbinsu. Mu'awiya bin Abi Sufyan ya assasa wannan sosai ta yadda ya ce a duba farorin Ali a sanya masa maimakon wannan suka da zargi daga manzon Allah, falolinsa kuma a rarraba su cikin mutane. Manzon Allah ya yi wasiya a hadisus sakalain, ya yi umarni da biyayya da su hadisus safina, hadisin jirgin ruwa. Su ne ambaci hadisul aman, amincin al'umma. Ya faɗa game da Ali: anta minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di.
Ya faɗa a yau middar haza wasi wa khalifati fikum. Ya faɗa cewa Aliyu ma alhaq wal haqqu ma Ali, da ruwayoyi masu yawan gaske. Ya faɗa cewa zai yaƙi akan tawilin Kur'ani kamar yadda manzo ya yaƙi akan tanzilinsa. Amma hatta da wannan yaƙoƙin nasa, na samu masu ƙin tafarkin mabiya Ahlul suna sukansu a rediyo da talabishin barara. A cikin tafsiran suna sukansa koyi da Ibn Taymiyya. So da haka musulmi, kai wa kanka hisabi, hisabin wanda kai ne za ka shiga aljanna, kuma kai ne za ka shiga wuta, kuma kai ne Allah zai ta tsaye gaban sa ranar lahira. Da wannan za mu kammala bayanai game da musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali.